بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da cikin ni'imar shi da falalar shi ga kawo mu wannan yammaci na 8 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 31 ga watan 5 shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bashir Santuraki a garin Duku, domin ci gaba da karatu cikin littafin Adda'u wad-Dawa na Ibn Qayyim, Allah ya ji shi da rahama. Da daɗewa karatunmu yana gudana ne a cikin illolin sabon Allah da irin abin da ke samun bawa a sakamakon sabo, wato munanan sakamako a duniya da kuma abin da ke jiran shi a lahira idan bai samu wato gafaran Allah subhanahu wata'ala ba. To daga cikin waɗannan abubuwa da Ibn Qayyim ke ambatowa, ya ce: Faslun wa min uqubatiha. Har wa yau da yana daga cikin uqubobin sabon Allah, annaha tuzilu ni'amal hadira, takan gusar da ni'imar da ke halarce ga mutum. Wato mutum na cikin ni'ima yana wacce yake cikinta, sai sabon Allah ya zama sanadiyan gushewanta. Wa taqta'u ni'amal wasila, sannan ni'imar da za ta ci gaba, wato har zuwa wato wani zamani a rayuwa, zuwa wani ajali, sai ta katse ta. Fatuzilul hasila, sai ta gusar da wanda ya riga ya samu a hannu. Wa tamna'ul wasila, wanda kuma nan gaba zai zo sai ta hana shi. Fa inna ni'amallahi ma hufiza mawjuduha bi mithli ta'ati, domin ni'imar Allah, ni'imomin Allah, babu irin abin da za a yi a kiyaye samammen shi, samammen ni'iman wanda yake nan, irin a yi shi da'a. Kenan ni'imar da Allah ya ba mutum, misali ji, misali gani, misali hankali, misali rayuwa, misali da sauransu, waɗannan ni'imomi ne hasila, ni'imomi ne hadira, suna nan. To ba irin abin da mutum zai yi ya kiyaye su, su zama sun wanzu, sun amfane shi, irin ya yi wato da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Walastujliba mafquduha bi mithli ta'ati. Haka nan wanda aka rasa, ko dai an same shi an rasa, ko kuma ana neman shi tukunna babu shi, to shi ma babu abin da za a yi a same shi kamar da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka duk abin da mutum zai yi ya samu alkhairi ko ya tabbata a cikin alkhairi, to abin da zai yi shine da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Fa inna ma indahu la yunalu illa bi ta'ati, domin abin da ke wurin Allah ba a samun shi sai da yi wa Allah da'a. Wa qad ja'ala Allah subhanahu li kulli shay'in sababan wa afatan. Hakika Allah ya sanya wa komi, ya sanya mishi sababin samun shi, sannan ya sanya abubuwan da suke jawo, suke illata shi a rasa shi. Sababan yajlibuhu, ko dai sababin da zai jawo abin ya samu, wa afatan tubtiluhu, ko kuma illa da za ta ɓata abin da ya samu. Fa ja'ala asbaba ni'amihi aljalibata laha ta'ata, sai ya sanya da'a gare shi shine sababi na jawo ni'imar shi. Kenan abin da za a yi a samu ni'imar Allah shine da'a ga Allah. Wa afatiha, illolin da za su gusar da ni'imar kuma, almani'ata minha, wanda suke hana ni'ima samuwa, ma'asiyata, sai sanya su ne sabon shi.
Kenan duk sanda mutum yake saɓon Allah, to yana aikata sababin da zai kawar da ni'imar da yake ciki, sannan ya hana ni'imar da bata zo ba ta iso. Fa idza arada hifdha ni'matahu ala 'abdihi, idan Allah ya yi nufin kare ni'imar shi a tare da bawan shi, ma'ana ya yi nufin ya kiyaye ni'imar da ya yi wa bawa, ni'imar ta wanzu, alhamahu ri'ayataha bi ta'atihi fiha, sai ya yi mishi ilhama, ya yi mishi tawfiki, ya datar da shi zuwa ga yi mishi da'a cikin ni'imar. Misali, ni'imar ido da Allah ya ba mu, don Allah ya yi nufin kare wannan ni'imar ta wanzu ta amfane ka, to sai ya yi maka ilhama da wato yi wa Allah da'a cikin wannan ni'imar. Kenan sa idon a inda Allah yake so, kallon abin da Allah yake so da sauransu. Mutum ya buɗe Ƙur'ani ya karanta ayoyin Alƙur'ani yana gani, to wannan wanda Allah ya yi wa ilhama na kiyaye wato na wannan, to ya yi nufin kiyaye mishi wannan ni'imar. Hakanan kamar ni'imar ji, idan Allah ya nufin kare wannan ni'imar, to sai ya yi wa bawa ilhama da kasancewar ba zai ji wani abu ba sai abin da Allah yake son ya ji, sannan zai nisanci dukkan abin da Allah baya son ya ji. To haka nan, to dukkan wata ni'ima da Allah ya yi wa mutum, wacce take tare da shi a jikin shi ko wacce tashi ce amma ba ta jikin shi, misali na wasu alkhairai da arziki da mukamai, to duk idan Allah ya nufin kare wannan ni'imar tare da bawa, sai yi wa bawan ilhama zuwa ga ya riƙa yi wa Allah da'a da wannan ni'imar da ya mishi. Kafafun su taka su je inda Allah yake so, hannayen su kama abin da Allah yake so, su nisanci abin da Allah baya so. Wa idza arada zawalaha anhu, idan kuma Allah ya yi nufin gusar da ni'imar daga bawa, khadhalahu, sai ya tabar da shi, sai ya bar shi da ƙoƙarin shi, hatta asahu biha, sai ya fada cikin sabon Allah da wannan ni'imar. Idon sai ya sa shi a cikin sabon Allah, kunnen ya sa shi a cikin jin abin da Allah ya hana, kafafun su taka su kai shi inda Allah ya hana, hannayen su kama abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Da wannan sai Allah ya gusar mishi da ni'imar, ko dai gusar da ita gaba ɗaya kai tsaye ya raba shi da ita, ko kuma ya gusar da ma'ananta, sai zama ba ta da amfani gare shi sai cutarwa. Ya ce wa min al'ajabi, yana daga cikin abun mamaki, ilmul abdi bi zalika mushahadatan fi nafsihi wa ghairihi. Bawa yana da ilimi akan wannan, sanin bawa game da wannan abin cewa haka yake babu ja. Ya shaida wannan a karan kanshi, ya san cewa Allah ya mishi wasu ni'imomi da ya yi saɓo Allah ya gusar da su. Mutum ya ce da wallahi yana iya tsayuwa ya yi raka'a kaza cikin dare, amma wallahi yanzu ko rawatib baya iya yi. To ai ni'ima ce Allah ya ba wa mutum, to da mutum bai tsaya wurin kare ta ba ta hanyar yin da'a, sai Allah ya ƙwace. Ko kuma mutum ya ce da wallahi in ya zauna yakan haddace shafi biyu ko uku, amma yanzu shafi ɗaya ma baya zama, kuma in ya zauna ma in ya kawo daga sanda ya kawo, in an nema gobe babu. To kwakwalwar dama ni'ima ce ta Allah. Idan bawa ya shagaltar da ita da tunanin banza da shiririta da abubuwan da ba su dace ba, to sai Allah ya ƙwace ma'anar, sai zama zai ta haddace abubuwan tsiya amma ba zai iya haddace abubuwan arziki ba. To mutum ya shaida wannan a karan kanshi, baya jiran a bashi labari. Sannan ya shaida a tare da wani, yana ganin wani gashi nan Allah ya mishi ni'imomi amma ya yi ta sabo, Allah ya gusar da ni'imar. Wa sama'an, sannan ya ji labari, lima ghaba anhu, na abin da baya nan ya faru, min akhbari man uzilat ni'amullahi anhum bi ma'asihi, labarin mutanen da aka gusar da ni'imar Allah ga barinsu saboda sabon Allah. Ya ji labari. In musulmi ne ya karanta Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin mutanen Saba'i ko laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ga gari mai daɗin zama, ga Ubangiji mai gafara, su ji daɗi kuma in sun yi sabo a yafe musu. Sai Allah ya ce fa'aradu, sai suka kauda kai ga barin da'a ga Allah. Fa arsalna alaihim sailal arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin Wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Sai aka gusar da wancan lambuna masu daɗi masu kyau, sai aka canza musu da wasu lambuna irin na goruba, irin su taura, irin su magarya. Allah ya ce mene? Zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. To ni'ima ce Allah ya yi musu, amma ba su yi aiki da ita ta yadda Allah yake so ba, ba su kiyaye ta ta hanyar yi wa Allah da'a cikinta ba, sai Allah ya canza ta da akasinta. Haka nan Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Sai me? Fa kafarat bi an'amillahi fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misalin wata alƙarya, ga ta nan a cikin aminci, tana cikin nutsuwa, arzikinta na zuwa mata ta ko'ina yadda take so, amma madadin ta yi da'a, fa kafara, sai ta kafirce bi an'umillahi, game da waɗannan ni'imomin. Sai Allah ya ce fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana mata tufafin yunwa, ya sanya mata bala'i na yunwa, wal khawfi, ga tsoro. To me ya rage a daɗin duniya? A ce ga yunwa ga tsoro, ba aminci kuma ba ƙoshi. Wallahi in wannan kawai mutum bai san in ya mutu me zai tarar ba ne, amma lallai da mutuwa ta fi daɗi sama da irin wannan rayuwar. Allah ya ce bima kanu yasna'una, saboda abin da suke aikata. So ga sunan labaru a Qur'ani wurare da yawa Allah ya ba mu labari. Ga mutanen Fir'auna, Allah ya ce kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Allah ya ce kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. A cikin Shu'ara ma Allah ya ba da labarin yadda ya gusar da, ya ɗauke su daga garin, ya halaka su a ruwa, ya mallakar wa waɗanda da suke da rauni saboda ɗa'ansu, ya mallakar musu da garin. Su kuma waɗannan masu ƙarfin sai aka ƙwace arzikin daga barinsu. To haka abin yake har tashin alkiyama. Kuma kada mutum ya rudu da daɗewa ba a yi ba. Muna fahimta? Ai yanzu kana jin ƙasa kaza ga zalunci, ga babakere, ga komai, amma kuma komai na tafiya daidai. To wannan kada ya rudu mutum. Akan samu ƙasa ta yi shekara 1000 tana sheƙe ayanta, amma lokaci ɗaya idan Allah ya kawar da ita sai ta zama khabaru kana, babu ita, babu labarinta. Sai dai wannan wata ƙasar ma ta yi ma ta gama ba a ma san da ita ba. Sai wata rana ana tone-tone sai a ce an tono wani kabari. Kabarin da ake nufi irin na malaman tarihi shine an samu wani gari binnanne wanda da mutanen garin da garuruwansu da ƙauyukansu da fadan sarkinsu da komai ya binne, ba san da shi ba ma kwata-kwata a tarihi. Sai a lokacin za su rubuta daga ranar suka fara sanin garin. Saboda haka daɗewan mai ɓanna yana ɓanna ba a kama shi ba baya nuna cewa ya tsira. Allah ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Saboda haka Ibnul Qayyim yake cewa yana daga cikin abu mai ban mamaki a ce bawa ya san wannan, ya shaida shi a karan kanshi, shi ya shaida shi a tare da wani da yake gani, sannan labari ya zo mishi game da abin da baya nan ya faru na ni'imomi da suka gushe, Allah ya gusar da su ga bayi sakamakon sa'o. Ya ce wa huwa muqimun ala ma'asiyatillah, amma duk da wannan ilimin bawa yana nan akan sabon Allah. Muna fahimta? Wato wani lokaci raunin yaƙini da raunin imani shi yake sa mutum ya zama haka. Abinda babu shi ma, ka duba yadda ya rikita mutane, aka dinga ɗaukan wannan mutumin da kana jin ko wato cusa shi za a yi a cikin ka mahalli ne, amma kana tsoron bashi hannu saboda ka ji a ranka kamar da gaske ne akwai wata cuta wacce za ka iya kamuwa da ita za ka mutu. Wannan ba yaƙini ba ne ya jawo? Wallahi ko wato limamin ku kana tsoron bashi hannu. Wani sirikin shi ne ma da suka sha hannu, maza maza ya je wanke hannu saboda kar sirikin ya shafa mishi wannan. To me yasa mutane suke gamsuwa su ɗauki mataki? Ka duba yadda an killace, an rufe wurin sallah, an rufe wurin karatu, an rufe wurin kasuwanci, An rufe ko'ina saboda tsoron wannan cutar da har yanzu ana nan dai, wallahu alamu. To ina da mutane za su samu yaƙini iya na gwargwadon koronan nan a game da abin da ya shafi hukuncin Allah da alkawarin Allah na azabtar da mai sabo. Ya kamata a ce aƙalla dai a ce ko yadda aka guji koronan nan a guji saɓon Allah haka, tare da cewa ba a kwatantawa. Wannan korona don ta kama mutum annoba ce, in ya mutu ma mumini ya yi shahada. Amma in sabo ya kashe mutum, me ya yi? To wannan shine abin mamakin da Ibn al-Qayyim ke faɗa. Wato kai in ya ce abin mamaki, to lallai abin mamaki ne. Bawa ya san wannan a karan kanshi, ya gani a tare da wani shi. Musiba ta faru a kanka, ta faru a kusa da kai, ta faɗa a can anguwan, ka gani, ka ji labari a Ƙur'ani. In kai mai imani da Alƙur'ani ne, ka ji labarin wancan al'ummar gashi, wancan al'ummar gashi. Amma duk da haka ya ce wa huwa muqimun ala ma'siyatillah, yana nan akan sabon Allah bai canza ba. Ka annahu mustafnan min hadhihi aljumla, kamar ana cewa kowa da kowa in yayi sabo zai halaka banda kai, kamar mutum yana jin haka. Wannan shine asalin ruɗi. Yace au maksusun min hadha al-umum, kamar an ce ban dukkan mutane amma ban da kai, kamar an yi taksisin shi daga umumin mutane da aka yi wa wannan alkawarin narkon azaba sakamakon sabon Allah. Ya ce wa ka'anna hadha amrun jarin ala nasi la alayhi, sai yana ganin kamar wannan mutane ne zai shafa ban da shi. Wa wasilun ila al-khalqi la ilayhi, abu ne da zai samu halittu ban da shi. Duk sanda mutum yake jin kamar in yana magana akan wata barazana da wani sharri yana yi ne da mutane ban da shi, to a lokacin da yake yaƙan shaiɗanun mutane, shi kuma shaiɗanin shi ya kwantar da shi ya mako. Muna fahimta? Shi yasa cikan imanin sahabbai yasa su dukkaninsu kowa da kanshi yana jin tsoron wai kar yana cikin munafikai, bayan Allah subhanahu wataala ya tsarkake su. Ka duba da irin Sayyidina Umar, irin Sayyidina Umar muwafakan shi ga Alqur'ani a cikin hukunce-hukunce suna da yawa. Yabon da ya samu a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai yawa. Dukkan musulmi na ƙwarai ya gamsu da cewa Sayyidina Umar dan aljanna, amma duk da haka yana tambaya, yana bibiya ko an ambace shi a cikin munafukai. Kaga kenan sanda zai yi wa mutane magana akan munafurci baya jin cewa baya ciki. Ɗayan suna jin cewa da kafar shi ɗaya za ta shiga aljanna, to sai ya ga ɗayar ma ta shiga sannan ya samu cikan aminci. To amma wanda ba mu da ba mu da kowace irin alkawari wacce aka shaida aka santa da mu sunanmu, sai dai mutum ya shiga rubutu da sifa, sifar ma in an je sai an yi jarabawa, tunda an ce na mumine ne, to sai mutum ya ci jarabawar imani. Na salihai ne, sai ya ci jarabawan salihai, sannan sai ya shiga cikin gama gari. Amma duk da haka sai mutum ya riƙa jin kamar ba da shi ake yi ba. To wannan shine cikan jahilci, jahilcin da babu wani jahilci sama da shi. Shi yasa ya ce fa ayyu jahilin ablaghu min hadha, wani jahilci ne yafi girma, yafi kaiwa makura sama da wannan jahilcin? Wa ayyu zulmin lin nafsi fawqa hadha, wani zalunci zaka yi wa kanka sama da irin wannan zalunci? Ba abin da zaka yi ka zalunci kanka da sama da irin wannan. Yace fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir, hukunci yana ga Allah al-ali maɗaukaki, al-kabir mai girma. Wannan a taƙaice saƙon da ke cikin wannan fasalin kenan, cewa sako na gusar da ni'ima wacce ake ciki da wacce za ta zo. Sabon Allah yana zama sababin gusar da su, kamar yadda da'a ga Allah yana wato renon ni'ima ya tabbatar da ita, sannan kuma ya jawo wacce bata iso ba ma ta iso. Ya ce faslu, wani sabon fasali. Ya ce wa min uqubatiha, yana daga cikin uqubobin sabon Allah, annaha tuba'idu 'anil 'abdi waliyahu, Sabon Allah na nisantar da majibincin bawa ga barin bawa, wanda yake son bawa, wanda zai taimake shi, sai sabo ya nisantar da shi ga barin shi, sai zama ba shi da wani wanda yake kusa da shi sai maƙiyin shi wanda zai cutar da shi. Shi yasa ya ce wa anfa alkhalqi lahu, mafi amfani gare shi cikin halittun Allah, sabo sai ya sa ya nisance ka. Wa ansahahum lahu, wanda ya fi kowa yi maka nasiha, ma'ana duk wani abu da zai amfane ka zai gaya maka, duk wani abu da zai cutar da kai zai ankarar da kai. Wa man sa'adatuhu fi qurbihi minhu, wanda rabautanka da jin daɗinka yana cikin kusancin shi zuwa gare ka, to sai sabo ya nisantar da shi ga barinka. Wa huwa al-malakul muwakkal, wannan shine mala'ikan da Allah ya wakilta don kula da kai. Saboda Allah ya wakilta mala'iku don kula da mutane. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Haka ko akwai mala'iku gaba gaba ga mutum da baya gare shi, Allah ya umurce su da kare mutum. To wannan mala'ikan shine mafi amfani gare ka, mafi nasiha gare ka, wanda ya fi son ka, wanda rabautanka yana cikin a ce yana kusa da kai. To amma sabo sai ya riƙa nisantar da shi ga barinka. Wa tudni minhu aduwwahu, sabo sai ya kusanto da makiyinka gare ka. Wa aghashal khalqi lahu, da mafi wato halittan Allah, daga cikin halittun Allah wanda ya fi kowanne ha'intanka shine zai zama makusancinka. A ce duk ran da ka waiga ko bacci kake yi misali, a cikin mutanen da masoyanka ne, waɗanda in kana tare da su kana cikin nutsuwa, sai ka farka sai ka ga gaba ɗaya babu kowa. Misali, bari mu canza misalin. A ce kana kwance a cikin tumakinka, ai akwai aminci ko ba za su maka komai ba. Ka yi bacci sai ka farka sai ka ga duk zakoki ne a gefen. Da kana kwance a cikin tumaki, ka san ba abin da kake tsoro, ko cizo ba sa yi. To kana buɗe ido sai ka ga dukka sun watse, sai zakoki ne a gefenka suke kewaye da kai. Kana buɗe ido sai ka sake rufewa ka mutu. To shi ne misalin wannan. Sabo zai nisantar da mala'iku ga barinka bayan da su ne a kewaye da kai. Sai ka waye gari babu mala'ika tare da kai sai shaidani. Shine wa aghashal khalqi lahu wa a'zamahum dararan lahu, wanda yafi kowa ha'intanka cikin halittun Allah, wanda yafi kowa cutarwa gare ka a cikin halittun Allah. Wa huwa shaytanu, shine shaytan. Fa innal abda idza asa Allah taba'ada minhu al malaku bi qadari tilka al ma'siyah. Domin bawa idan ya saɓi Allah, to mala'ika na nisantan shi da gwargwadon wannan sabon da ya aikata. Hatta innahu yataba'adu anhu bil kadhibati al wahida masafatan ba'ida, har sai ƙarya ɗaya mutum zai yi, ƙarya ɗaya sai mala'ika ya nisance shi ni tafiya mai nisan gaske. Ya ce wa fi ba'dil athari, ya zo a wasu daga cikin athar. In aka ce athar, ana nufin abin da aka nakalto ko daga annabi ko daga wani shi daga cikin magabata. Idza kadhaba al-abdu taba'ada minhu al-malaku milan min natni rihihi. Idan ɗan adam yayi ƙarya, to sai mala'ika ya nisance shi da nisan tafiya kamar mil 1, saboda ɗoyin wari da mutum yake yi saboda zunubin ƙarya ɗaya. Ɗoyin ya kori mala'ika har nisan mil 1. Ya ce fa'iza kana haza taba'udal malaki minhu min kadhibatin wahida, idan ƙarya ɗaya ta sa mala'ika ya nisanci mutum mil 1, fa ma za ya kunu miqdaru bu'dihi minhu mimma huwa akbaru min zalika wa afhashu minhu. Wani irin nisa kake tsammanin yayi da kai idan zunubin ya fi haka girma ko ya fi haka yawa? Ƙarya ɗaya, to ƙarya nawa, ƙarairayi nawa mutum ke yi? Ba wai bisa kuskure ba, ya sani, yana ba da labari, labarin ya ƙare, amma tunda ana ɗan murmushi ana jin daɗi ba zai iya shiru ba. Ya yi ƙarya ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, to ƙila har mala'ikan a daina ma lissafin nisan da ya yi. Wannan kenan.
Wannan asarin athari ne da aka ce Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, haka nan Tabarani a cikin Al-Mu'jam as-Saghir, da Ibnu Abi Dunya a cikin As-Samt, shiru, Ibnu Hibban a cikin Al-Majruhin. Kana jin wannan kasan bai inganta ba. In ka ji shi a cikin Al-Majruhin ko kuma ka ji shi a cikin Al-Kamil na Ibnu Adi, Al-Kamil fi du'afa'ir rijal. Yawwa. So yana kawo, sukan kawo ne don su nuna cewa wane da'ifi ne, ga irin hadisan shi. Shi yasa Ibnu Adi ya kawo shi saboda ya nuna cewa wato daga cikin marwaita akwai wanda yake wato yana riwaya, yana kawo hadisai daga thiqat, amma kuma hadisai ne manakir. Saboda haka hadisin munkar ne isnadin shi a isnadi, amma a ma'anan shi Ibnul Qayyim yana ganin ya dace da wannan gurbin. Ya dace da wannan gurbin saboda me? Idan aka ce ai wato kalma ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai furta ta, baya tsammanin ta kai wani abu, amma sai ta nutsa shi a cikin wuta sama da tafiyan shekara ko 70 ko na abu. To ai kaga kalma ɗaya idan ta nisantar da mutum a cikin wuta tafiyan shekara 70, to babu abun mamaki dan ta sa mala'ika ya nisanci mutum wato da tafiyan mil 1. Sai dai ba za a iya kafa hujja da wannan hadisin a ɗorar da wannan ba domin gaibu ne. Muna fahimta? Amma abin da ke ciki na zajaru da barazana, to akwai fiye da shi ma a cikin wasu hadisan da suka inganta. Ya ce wa qala ba'du salaf, wani daga cikin magabata ya ce, idza rakiba dhakaru dhakara ajjatil ardu ila Allah wa harabatil mala'ikatu ila rabbiha wa shakat ilayhi azima ma ra'at. Yace idan namiji ya hau namiji, ma'ana liwaɗi, ƙasa ga ƙasa sai ta yi ihu, ta yi kuka zuwa ga Allah, mala'iku su gudu zuwa ga Allah, wa shakat ilaihi azima ma ra'at, su koka mishi munin abin da suka ga. Idan ɗaya ya faru, to nawa yake faruwa a yini? Nawa yake faruwa a yini? Wasu ma sun ɗauke shi ba wai iya liwaɗin ba, wannan iya liwaɗin kenan, wasu tare da sihiri ma suke yin shi. Saboda suna da imanin cewa idan mutum wai yana yin shi ba za a yi galaba ba a kan shi. Idan ɗan siyasa ne zai yi ta nasara a kan mazaje, idan ɗan kasuwa ne, in ɗan kaza ne, ko ma menene. Saboda haka wasu bokayensu ne ma suke umurtansu da yin haka. Na yi hira da wani yake cewa wallahi ya san wanda yake ba shi labari, ko ya tuba ne ko ya ce da yawa suna zuwa Makka, umarnin bokaye ne ke kai su. Mutum zai je waɗannan hotel-hotel ɗin da suke gewaye da harami, sai a ce umarnin shi ne mutum ya tafi da wani ya yi liwaɗi da shi yana kallon Ka'aba. Kuma tunda yana son duniya zai je aikata, Allah kuma ya mishi talala. Lokacin da ya tashi tafiya sai ya tafiyar da ta dace da shi. To wannan athari ne da shi ma yana da illoli a cikin isnadin shi, sannan magana ce da aka nakalto daga magabata. Amma duk da haka, wato magana ce da take daidai idan ka kalli sauran wasu athar da suka zo ingantattu, wanda suke nuna munin saƙo da munin zunubi, musamman irin wannan ƙazamin zunubi na luwaɗi, wanda an ce hatta dabbobi sun san munin shi. An ce biri ya bi biri, ‘yan uwan shi birrai suka jefe shi ya mutu. Wato namiji ya bi namiji a cikin birrai, birrai ‘yan uwan shi suka dinga jifan shi har sai da ya mutu. To a yanzu kuma har rijista ake yi, ana nema mishi izini da tabbatarwa ya zama shi ma kamar aure. To yanzu irin wannan har da wani mamaki don an samu corona, don an samu corona.
Ai ba corona ba, ai wannan coronan ma da take akwai na ci, akwai na zubarwa, labarin kenan. Wannan duk ba komai ba ne akan abin da Allah Subhanahu Wata'ala zai jarrabi bayi da shi idan ba su gyara ba. Yanayin da ake ciki a Najeriya kawai ma ai an san jarabawan ai tafi corona. Ba inda za ka je ka ji daɗi, sai dai in ka kabbarta sallah, in kana da imani, nan kan ka san ba ruwanka da kowa, tsakaninka ne da Allah. To a nan ne za ka ji daɗi safi wanda ba wani abin da ya gurɓata shi. Amma sallar ma to damuwar duniyan ta hana ka kai mai kyau, bare ka ɗan samu wannan daɗin na zuci.